Za ya aure, sai wannan ya auri 'yan biyun wannan, sai wannan ya auri 'yan biyun wannan. To sai ya zamanto shi wanda aka haife shi a aljanna zai auri 'yan biyun wannan da aka haife shi a duniya. Sai ya ga kai, gaskiya fa ina kawai, fa qatalahu kawai asba min al-kasirin. To sai ya rasa yadda zai, abin ya dame shi. Sai ya rasa yadda zai abu yadda sai Allah ya aiko wannan gurab, hankaki guda biyu. Sai ya zamanto sun yi faɗa, da suka yi faɗa su biyu, sai ɗaya kashe ɗaya, da ɗaya kashe ɗaya sai ya haƙa rami sai ya rufe shi. To sai ya gane ga yanda zai da ɗan uwan shi, sai shi ma sai ya rufe shi. To laifin na farko kenan. Me ya jawo wannan hassada? Saboda shi zai sami 'yar aljanna, shi kuma ya sami 'yar duniya. To kuma in ka gangaro haka za ka ga Annabi Yusuf da shi da 'yan uwan shi, ko? Lokacin da suke cewa idza qalu la Yusuf ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana lafi dalalin mubin nuqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Su ma din duk wannan ba wani abu ba ne, ita ma ita ne ta jawo haka. Sannan idan ka dawo kan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, irin abun da Yahudawa suke mai ba komai ba ne, hassada ne. Am yasuduna nasa ala ma atahum Allah min fadli faqad atayna ala Ibrahim alkitab, ala Ibrahim alkitaba, cewa abin da Allah ya ba wa manzo Allah, sun san da zuwan manzo Allah, su suke roƙon Allah ya biya musu buƙata ya.